Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin wanda ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura ke ɗauke da shi, za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da ficewar da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi daga cikin ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS. Za mu je Abuja don jin ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar ɗin, hukumar mulkin sojin ƙasar sun kori wasu sojojin rundunar zaman lafiya ta ƙungiyar tarayyar Turai a Sahel, wato EUCAP Sahel. Lamarin da ya sanya wasu 'yan ƙasar an karar da sojojin cewa ya kamata su yi hatara da matakan da suke ɗauka a baya-bayan nan.
Su irin waɗannan matakai da waɗannan sojoji suke nan suna ɗauka ido liƙe, abu ne wanda baya aihuwar ɗa da ido, kuma baya ciyar da ƙasanmu gaba. Kuma sai a dibi su waɗannan jami'ai na EUCAP irin gudunmawar da suka bada.
Waɗannan da ma wasu rahotanni ne za mu kawo muku a cikin wannan shiri wanda muke kawo muku shi kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa, har ma da tashar mu ta YouTube DW Hausa da kuma shafinmu na Facebook. Yanzu ga labaran duniya tare da Musa Tijjani Ahmad.
DW labarun duniya.
Hamas ta karɓi sabon daftarin tsagaita buɗe wuta. Kotu ta yanke wa tsohon firaministan Pakistan Imran Khan hukuncin ɗauri. Nijar da Burkina Faso sun miƙa takardar ficewa daga ECOWAS a hukumance. Wani ɗan leƙen asirin Isra'ila da ya shigar burtu a matsayin likita ya buɗe wuta ga wasu mayaƙan Falastinu uku a asibitin Ibn Sina da ke birnin Jenin a gabar yamma da kogin Jordan. Wannan ne karan farko da Isra'ila ta kai irin wannan hari a kusan shekaru 8. Wani mai ɗaukar hoton kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya wallafa hotunan wasu dandazon mutane na kallon gawarwakin mutanen uku. Ma'aikatan tsaron Isra'ila ta sanar da cewa sojojinta sun shiga asibitin na wato asibitin a ƙoƙarin Isra'ila na murƙushe mayaƙan Hamas da ke ɓoye a asibitin, har ma da waɗanda ke sansanin 'yan gudun hijira da ke kusa da asibitin na Janin. Ma'aikatar lafiyar Falasdinawa a martanin da ta mayar ta ce Isra'ila ta keta duk wata yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta kare asibitoci da cibiyoyin lafiya. Shugaban ƙungiyar Hamas Ismaila Haniya ya bayyana cewa ya karɓi sabon daftarin buƙatar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta bayan tattaunawar Paris na ƙasar Faransa, tare da cewa za su yi nazari kan buƙatar. Haniya ya bayyana cewa zai ziyarci Masar a wannan rana domin buɗe sabon babin tattaunawa kan buƙatar tsagaita buɗe wuta. Shugaban na Hamas ya ce babban al'amarin da suka sanya a gaba shine kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya da tare da buƙatar ficewar sojojin Isra'ila daga yankin na Gaza. Kotun Pakistan ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Imran Khan hukuncin ɗaurin shekaru 10 sakamakon zargin fitar da wasu bayanan sirrin ƙasar, kamar yadda jam'iyyarsa ta PTI ta sanar. Kazalika kotun ta kuma yankewa mataimakin shugaban jam'iyyar ta Pakistan PTI, wato Shah Mahmud Qureshi, shi ma ɗaurin shekaru 10. Hukuncin kotun na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓe a ƙasar ta Pakistan a ranar 8 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki. A martanin da ya mayar, shugaban jam'iyyar ta PTI Gohar Khan ya ce za su kalubalanci hukuncin a kotun ƙoli. Khan da Qureshi sun dai musanta zargin fallasa wasu daga cikin bayanan sirrin ƙasar tun a watan Oktoba da ta gabata. Kotu ta yanke wa Imran Khan hukuncin ɗaurin shekaru 3 bayan samunsa da zargin cin hanci da rashawa a baya, wanda daga bisani wata kotu ta wanke shi daga wancan zargi, duk da cewa ana kuma tuhumarsa da aikata wasu laifukan na daban tun bayan kawar da gwamnatinsa a wata ƙuri'ar yankar ƙauna da al'ummar ƙasar ta Pakistan suka yi a watan Afrilun shekara ta 2022. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso sun bi sahun Mali wajen miƙa takardar buƙatar ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS a hukumance, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito, wato ganin wasiƙar Burkina Faso da aka sanya hannu tun a jiya 29 ga watan Janairun shekarar nan da muke ciki. Ma'aikatan harkokin wajen Mali da wato jamhuriyar Nijar su miƙa waccan buƙata ta ficewa daga ECOWAS. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar sun sanar da aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS a ranar Lahadin da ta gabata ta kafar talabijin a wata sanarwar bai ɗaya da suka fitar.
Matakin na ƙasashen uku ya biyo bayan takun saƙa da ake tsakani kenan da tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS tun bayan hamɓarar da gwamnatocin farar hula a lokuta daban-daban. Dandazon gamayyar ƙungiyoyin manoma sun toshe dukkan manyan titunan birnin, wato shiga birnin Paris da ke ƙasar Faransa, a rana ta biyu na gudanar da zanga-zangar tursasawa gwamnati wajen kula da muradun manoma a faɗin ƙasar. Nan gaba kaɗan a yau ne ake sa ran Firaministan ƙasar Gabriel Attal zai bayyana a zauren majalisar dokokin ƙasar domin fidda matsaya kan muradun manoman ƙasar, da hakan ke kasancewa ƙalubale mafi girma da ya riska tun bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da shi a matsayin sabon firaminista a ƙasar. An kuma wato ana kuma sa ran shugaban na Faransa Emmanuel Macron zai yi tsokaci kan wannan batu a jawabin da zai gabatar a ƙasar Sweden a wannan rana. Manoman ƙasar Faransa sun shiga wato sun shafa mako guda suna gudanar da zanga-zanga tare da toshe dukkan manyan titunan birnin Paris da manyan motocin noma, da hakan ya haddasa cunkoson ababen hawa a galibin titunan da ke shiga birnin. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoman ƙasar Arnaud da Ruzo ya ce burinsu shine ciyar da al'ummar Faransa, ba wai su jefa su ga yunwa ba kamar yadda wasu ke zargin hakan. To ƙarshen zagaye na farko kenan na labaran duniya, gare ka Dutsen Kura.
To madalla, a gaida Musa Tijjani Ahmad wanda ya fassara ya karanto labaran daga nan DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin da za ku ji a nan gaba, a Kamaru ana zargin 'yan aware masu rajin kafa a ƙasar Ambazoniya da halaka mutane a wani mummunan hari da aka kai a ƙasar. Za kuma a ji ƙarin bayani kan yadda cutar noma da ke lalata baki da fuska da ƙasusuwa ke zama barazana a ƙasashen Afirka. Akwai shirin Lafiya Jari da Duniya Mai Yayi, har ma da wasiƙun masu sauraro. To amma za mu fara daga tarayyar Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta Allah wade da fitar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga gamayyar wato ƙasashen ECOWAS. A cikin wani martani mai zafi, hukumi a Abuja, inda shalkwatar ECOWAS ko CEDEAO take, sun nuna rashin jin daɗin su, inda suka ce har yanzu ƙofar su a buɗe take ga waɗannan ƙasashe da ke ƙarƙashin mulkin soji domin su zo a yi tattaunawar sulhu. Ga dai rahoton da Ubale Musa ya aiko mana daga Abuja.
Cikin wani martani mai zafi dai, Abuja ta yi Allah wa rai da abin ta kira matakin sojan da ke mulki cikin ƙasashen na ficewa da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS. Wata sanarwar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar dai ta ce sojan sun yi amfani da ƙoƙarin neman farin jinin son rai wajen take haƙƙi iri-iri na al'ummar da ke ƙasashen guda uku. Najeriya da ke zaman jagorar ECOWAS dai ta ce sojan sun take haƙƙin ciniki da walwala ko bayan damar zaɓe ta shugabannin mulki cikin ƙasashen guda uku. Sabo na martanin dai na nuna alamun irin dangantakar da ake shirin gani a nan gaba a tsakani na Abuja da ƙawancin yankin Sahel. Farfesa Usman Muhammad dai na zaman ƙwarai a cikin siyasar yankin, kuma ya ɗora alhakin kikika bisa shugaban tarayyar Najeriya da ke nuna alamun koyo bisa harkar diplomasiya.
Duk wannan abin ya fito ne daga gindin ko daga shi chairman ɗin ECOWAS ɗin, wato Ahmed Bola Tinubu. Wai Allah zuga shi aka yi, wai Allah rashin ƙwarewa ne na tafiyar da ƙasashe a ƙarƙashin ECOWAS ya ta ba su oda kamar yadda ka san jihohin da ke ƙarƙashin Najeriya, ko kuma a farashi ce da ta kira shi kwanan nan ya tafi suna ganawa cikin sirri.
Kuma ta ina ake shirin a kai a cikin sabuwar dangantakar da ke zama mara kyawu? Akwai kuma tsoron tasirin ta cikin batun tattalin arzikin miliyoyin al'ummar yankin. Ɗaukacin ƙasashen guda uku ne ba su da tekun da suke buƙata a cikin harkar ciniki. Ciniki a tsakanin tarayyar Najeriya da ke jagorantar ƙasashen ECOWAS ɗin da yar ta Nijar dai alal misali ya karu daga dalar Amurka biliyan 25 a shekara ta 2021 ya zuwa dala miliyan 33 a shekara ta 2022. Kuma janyewar dai na nufin kai ƙarshen hada-hada da daman gaske, ko dai cikin batun na abinci ko kuma makamashin da ke tasiri ga makoma al'ummar yankin. Ya ce Aliyu dai na zaman ƙorar bisa tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Kusan kashi 40 na tattalin arzikin Afirka ta Yamma 'yan Najeriya ke gudanar da shi. A duk tunanin da ake, 'yan kasuwanmu kala-kala da ke irin safarar waɗannan za su iya shiga su fita su tabbatar da cewa sun samar da waɗannan a cikin yankin da ake kasuwanci, ta kuma yanayin da su ƙasashen duka biyu ba za su ji daɗin yanayin ba.
In har al'umma cikin ƙasashen na iya kawai kaucewa hukuma a cikin neman sauƙi na rayuwa da makoma.
Akwai kuma tsoron sabuwar takaddama na iya shafar ginshiƙin na gamayya da ke tasiri a ɗaukacin na ƙasashen a shekaru 50 na haɗewa wuri guda. Farfesa Tukur Abdullahi ne na sharhi bisa mulki da ma ci gaban al'umma. Kuma ya ce ɓangarorin da ke nuna alamun naɗa hannun riga cikin faɗan da ba shi da riba na neman jefa ɗaukacin al'umma ta ƙasashen a cikin halin tasko.
Rayuwa na zamani ya cuɗa ni in cuɗe ka ne. Idan Najeriya ko sauran ƙasashe suka ɗaukan matakai na ƙuntatawa, su ma ƙasar Nijar suna da damar su ɗauki matakai. Ai akwai fahimta da ke tsakanin Najeriya da Nijar misali akan abin da ya shafi ruwan da yake na kogin Kwara. Suna da matakan da za su iya ɗauka wanda zai iya ma Najeriya illa, ba a fatan haka.
'Yan kwanaki da kila ma watannin da ke tafe dai na shirin ƙara fitowa fili da makoma yankin da ke neman zama filin dagar rikicin da ke tsakanin yammacin duniya da ƙasashe na gabas. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To idan muka je jamhuriyar ta Nijar, hukumomin mulkin sojin ƙasar sun kori wasu sojojin da na samar da zaman lafiya ta ƙungiyar tarayyar Turai a Sahel, wato EUCAP Sahel, da ma shugabar ƙungiyar daga ƙasar. Wannan na zuwa ne lokacin da ya rage sama da watanni 4 wa'adin da hukumomin suka baiwa rundunar ficewa daga cikin ƙasar ya cika. Kazalika gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kori babban wakilin hukumar kula da samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato PAM, a ƙasar. Wakilin ma'ayamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana waɗannan batutuwa, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A cikin wata wasiƙa ce da ministan cikin gida na ƙasar Nijar, Janar Mohammed Tumba, ya rubuta kana aikawa shugaban rundunar ta EUCAP Sahel reshen Nijar. Ya sanar da ita baiwa sojojin 15 umarnin ficewa daga ƙasar a cikin awoyi 72. Yana mai zargin sojojin da shigowa a cikin ƙasar ta Nijar ba tare da sanar da mahukunta ba. Alhali tun a ranar 4 ga watan Disamban da ya gabata, Nijar ta soke yarjejeniyar da ta haɗa ta da rundunar kan ci gaba da zamanta a ƙasar ta Nijar. Ko a ƙarshen makon da ya gabata kuma mahukuntan ƙasar ta Nijar sun kori shugaban rundunar baki ɗaya Kaja Dominic, 'yar ƙasar Jamus, inda suka tare ta tun a filin jirgin sama na birnin Yamai. Dawowata daga wani balaguro suka tilasta mata komawa kai tsaye daga inda ta fito. Kuma Malam Ismail Muhammadu, shugaban ƙungiyar Debusi da ke goyon bayan sojoji a Nijar, ya yaba da matakin, yana mai cewa.
Mun nuna ba mu son mu ga sojin su cikin ƙasanmu. Amma waɗannan sun shigo ta wasu hanyoyi daban-daban, ba su zo tare ba. Kenan idan aka duba suna da wani mugun nuhi ga ƙasar Niger. Saboda ke an taho ne a yi muna zamba cikin aminci. Kenan ya kamata duk 'yan ƙasa su sani Faransa tana bayan mu, kuma da an ce Faransa an ce ƙungiyar tarayyar Turai, dukansu kiɗinsu guda, rawarsu guda.
Sai dai kuma ba dukkan 'yan Nijar suka yaba da wannan mataki na korar sojojin rundunar ta EUCAP Sahel da ma shugabarta ba. Malam Abdulkadir Muhammadu mai dalili mai adawa da mulkin soja a Nijar na daga cikin masu nuna rashin daɗin su akan wannan mataki.
Su irin waɗannan matakai da waɗannan sojoji suke nan suna ɗauka ido liƙe abu ne wanda baya aihuwar ɗa da ido kuma baya ciyar da ƙasanmu gaba. Kuma sai a dibi su waɗannan jami'ai na EUCAP irin gudunmawar da suka ba da ta hanyar bayar da horo ga jami'an tsaro cikinmu ta hanyar yaƙi da ta'addanci. Kenan babbar asara ce aka yi ma ƙasa. Kwatan da muke yi dai Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari cikin gaugawa. In ba haka ba waɗanga mutane sun kama hanyar ruguza wannan ƙasa tamu mai albarka.
A share ɗaya kuma hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun kori babban wakilin hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar wata PAM, wanda shi ma suka tare shi tun a filin jirgin sama na birnin Yamai lokacin dawowarsa daga wani balaguro, inda suka umarci nan take ya fice daga ƙasar. Sai dai Malam Ismailu Abubakar, wani matashi ɗan fafutuka a Nijar, ya ce akwai buƙatar mahukunta su dinga yi wa 'yan ƙasa bayani a game da irin waɗannan matakai da suke ɗauka.
Ƙungiya FAM muna buƙatan ta saboda mu duk da an ce za mu ta daga sai da mu ta daga Majalisar Ɗinkin Duniya mu kaɗai za mu rayu, kenan muna buƙatan FAM saboda muna da yunwa wa'ansu ƙasashe. Mun yarda Allah ne ka mana Abraman Cani da Sulamin Zan, kenan su ma su gane da cewa idan za a ɗauki matakai irin wannan ya kamata 'yan ƙasar sun me ke faruwa.
Kawo yanzu dai hukumar ta PAM ba ta kai ga cewa ufan ba game da matakin korar babban wakilin nata a Nijar. Inda daga nata ɓangare ƙungiyar tarayyar Turai ta nuna rashin jin daɗin ta a game da matakin mahukuntan ƙasar ta Nijar na korar shugaban rundunar ta EUCAP Sahel. Wannan kuwa duk da cewa wa'adin watanni 6 na kammala ficewar rundunar da doka ta tanada bai kai ga cika ba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kada a manta ana tare da mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da Facebook DW Hausa har ma da tashar mu ta YouTube a DW Hausa har da kuma wato akwatunan rediyo. Nan gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Kamaru sannan mu duba cutar noma da ke barazana a Afirka. Ni ne Zaharaddin Dutsen Kura. A ƙasar Kamaru, wasu da ake kyautata zaton 'yan awaren yankin renon Ingilishi ne sun kashe mutane da dama tare da kuma ƙona motoci ƙurmus, sakamakon rashin mutunta matakin hana fita kowace ranar Litinin da suka sanya al'ummar Buya da ke a kudu maso yammacin ƙasar. Wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Duwala.
Da misalin ƙarfe 9 daren jiya Litinin ne aka ji harbe-harben bindiga, inda wasu mutane waɗanda ba a san ko su wane ne ba ɗauke da makamai suka buɗewa mutane wuta tare da kashe akalla mutum biyar da kuma jikkata da dama. Daga bisani suka bankama motoci uku wuta a Buya, headquarter kudu maso yammacin Kamaru. Wani da ya bukaci na saka yi sunansa ya shaida wa DW cewa 'yan bindigan sun kai hari ne sakamakon rashin mutunta dokar hana fita da suka sanya wa jama'a a yankin kudu maso yammacin Kamaru kowace ranar Litinin.
Yeah, actually the incident that just happened.
A gaskiya wannan al'amarin da ya faru ya yi matuƙar tamiri da hankali, duba da harin da 'yan aware suka kai wanda ya kashe mutane da dama, sun kuma jikata wasu tare da ƙona motoci uku kurmus. Kusan shekara guda kenan ba a kai irin wannan hari a Buya ba. Ƙarshen harin da 'yan bindiga suka kai sun kashe ɗalibai kusan bakwai. Kafin wannan harin sun aika saƙon gargaɗi ga waɗanda ba sa mutunta dokar hana fita na kowace ranar Litinin da ake kira da turancin Ingilishi Ghost Town. Gaskiya zai yi mana wuya mu bi dokar da suka tilasta mana da yi mata biyayya a koda yaushe. Dole mu ci gaba da kasuwanci. Dalilin da ya sa kenan muke kira ga gwamnatin ƙasar da su baiwa al'umma kariya wajen tsare lafiyar mu.
To look into these matters and do what is good.
Sai dai kawo yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. Ba karon farko ba ne kuma da 'yan awaren ke kashe mutane sakamakon rashin mutunta matakan da suka sanya wa al'umma. A yan kwanakin nan da sun kashe mutane kimanin 20 a garin Mamfe da ke kudu maso yamma, yayin da suke tsaka da bacci suka bankama wa gidajensu wuta cikin dare tare da ƙona su kurmus, wanda suka nemi tserewa kuma suka harbe su har lahira, lamarin da ya tada hankalin ƙungiyoyin fararen hula waɗanda suka yi kira ga gwamnatin Kamaru da ta yi ƙoƙarin kawo ƙarshe kashe-kashe mutane waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. To sai dai gwamnati ta lashe takobin yaƙi da 'yan bindigan muddin ba su ajiye makamai ba sun rungumi zaman lafiya. Hakan yasa na tuntuɓi Giselle Gwinta, 'yar siyasa ƙarƙashin tutar Social Democratic Front, wacce ta ce kowa na son zaman lafiya, babu mai son tashin hankali a wannan ƙasa. Ina so na gaya musu cewa kowa na son zaman lafiya, ba mai ƙaunar tashin hankali a wannan ƙasa. Na san cewa mu 'yan Kamaru ne kuma muna so mu rayu cikin kwanciyar hankali. 'Yan aware sashen na Ingilishi dai na ci gaba da cin karensu babu babbaka duk da ƙoƙarin sojojin ƙasar ke yi na kare al'umma. Kawo yanzu fargaba na ci gaba da mamaye zukatan mazauna yankunan. Kimanin mutane miliyan 1.5 ne suka yi gudun hijira sakamakon tashe-tashen hankula tsakanin gwamnatin ƙasar da 'yan aware, kuma sama da 6,000 sun rasa rayukansu tun mafarin rikicin a shekarar 2017. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To Allah ya kyauta. A yau 30 ga watan Janairu ne ƙasashe ke raya ranar da wato da duniya take bikin cututtuka da ake yawan samu a ƙasashe da ke da yanayi mai zafi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da cutar noma da ke lalata baki da fuska da ƙasusuwa ke daɗa yaɗuwa a Afirka. Har yanzu masu kamuwa da cutar na mutuwa cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da magani ba idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Cutar noma na farawa ne da kumburi kafin ta bazu ko ina a fuskar wanda ya kamu da ita, tana shafar leɓe da fuska da hanci. Hasali ma dai yawancin sassan fuska na lalacewa cikin 'yan kwanaki kalilan.
Duk da cewa noma ba ta yaɗuwa daga mutum zuwa mutum, amma fiye da dubban mutane a Afirka suna kamuwa da ita a kowace shekara. Amina mai shekaru 18 da haihuwa na daga cikin waɗanda suka kamu da cutar noma, kuma labarin ta wani ɓangare ne na shirin yaƙi da cutar noma da ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta shirya. Kuma Amina ta ce ta ji daban a lokacin da ta lura da ciwon.
Ina kwance lokacin ina kamar haka, kamar zazzaɓi. Yana jin na ya kumbura duka. In sa hannu na sai na ji ɗin yayi laushi. Sai nake kuka. Ina kuka ina kwance ni ne kaɗai a zaure ko da in sa hannu in ji ya tsule.
Masu bincike kan cutar noma sun nuna da cewa rashin abinci mai gina jiki da rashin tsaftar baki ne suke raunata tsarin garkuwar jiki, wanda ke sa ƙwayoyin cuta samun wurin zama. Sannan cututtuka da suka hada da ƙyanda da zazzaɓin cizon sauro suna tasiri akan tsarin rigakafi. Amma ba a yi bincike tukuna ba kan ainihin abubuwan da ke haifar da ita da kuma yadda cutar noma ke bayyana da haɓaka ba. A yanzu ma dai an samu 'yar ƙaramar nasara a yaƙi da mummunar cutar ta noma. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanya noma cikin jerin cututtuka da aka yi watsi da su a wurare masu zafi. Wannan zai ba da ƙarin hankalin duniya da kuma albarkatun kuɗi da za a iya sanyawa a fannin bincike da kuma rigakafi. Cutar noma ta yaɗu a ƙasashen Afirka, kuma Najeriya ce ta fi fama da matsalar, inda take yaɗuwa a tsakanin yara 'yan ƙasa da shekaru 7. Akwai kusan yara 120,000 kowace shekara da suke kamuwa da noma, kuma kusan kashi 90 na mutuwa a cikin makonni biyun farko, matuƙar ba shawo kan cutar da antibiotic ba. Yara da ke fama da cutar na tsoron zuwa makaranta saboda wariya da ake nuna musu, amma a mafi yawancin lokuta iyaye ne ke ɓoye su da nisantar da su daga idanun jama'a. Amma al'amura sun sha bamban a asibitin noma da ke Sokoton Najeriya, in ji ma'aikaciyar jinya 'yar ƙasar Jamus Fabia Kasti ta ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières, wacce ta kula da marasa lafiyar noma a tsawon watanni 9.
Kinder können rausgehen, sie spielen mit anderen Kindern.
Ta ce yaran na iya fita waje, suna wasa da wasu yara, suna dariya. Wani lokacin ma baka gane cewa waɗannan yaran sun kamu da cutar noma, amma kuma suka tsira.
Haben und überlebt haben.
Masu fama da cutar noma na shafe makonni 4 zuwa 6 wajen shan magani a asibiti, amma bayan haka yawancin su na jiran shekara 1 zuwa 2 kafin a sanya sunan su a cikin jerin waɗanda za yi wa aiki don yi musu gyaran fuska, a cewar Fabia Casti.
Die Operationen finden ungefähr 3 bis 4 Mal im Jahr statt.
Sau 3 zuwa 4 ne ake gudanar da aikin tiyata a shekara. Tawagar likitocin fiɗa da masu sa ido na ƙasa da ƙasa na ba da gudunmawa. A aikin namu na ƙarshe, mun samu marasa lafiya kusan 40 a cikin makonni 2.
Patientinnen in einem Zeitraum von 2 Wochen.
Yawancin masu fama da noma na fuskantar matsala wajen ci da sha da yin magana saboda cutar ta lalata fuskarsu. Ƙwararrun likitocin tiyata suna ƙoƙarin gyara musu ɓangarorin fuskokinsu da suka lalace duk da sarƙaƙiyar da ke tattare da wannan aikin, lamarin da ke ba su damar komawa cikin 'yan uwa da dangi don yin mu'amalar rayuwa ta yau da kullum.
Rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana kenan. To a wannan gaba ce muke sallama da masu sauraron mu a shafinmu na Facebook da YouTube, amma za ku iya ci gaba da sauraron mu idan kuka je yanzu haka kai tsaye ko dai ta rediyo ko kuma ta intanet a dw.com/hausa. Godiya ga Rilwan Ibrahim London Uba da Usaini Dangote Karasuwa har ma da Kwamar Iliyasu Yakubu waɗanda suka kasance tare da mu a Facebook, muna godiya. Yanzu a ɗan dakace mu kafin mu ci gaba da kawo muku shirin.